Dalilin da yake sa Rahama Sadau take shigar kala biyu. Kamar yadda kowa ya sani, Rahama Sadau fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood, kuma tana lokacinta 'yar asalin jihar Kaduna. Cikin jaruman Kannywood akwai jaruman da suke fitowa a fim ɗin Turanci kamar su Ali Nuhu, Yakubu Muhammad, Maryam Booth da sauransu. Hakan nan ma akwai jaruman da suke janyo cece-kuce. Rahama Sadau tana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood wadda mutane suna yawan magana yadda take gudanar da rayuwarta. Ganin yadda suke yi tana yin wani abu na daban. Yadda mutane da masoyanta suna kallon Rahama Sadau jaruma ce a fim kuma abin koyi wa wasu, kuma 'yar arewa ce. Wani irin shigar da take yi ba na Bahaushiya ba ce. Kamar kusan ita kaɗai ce take irin shigar cikin jaruman matan Kannywood. Mun samu wata hirar da jarumar ta yi da sashen Hausa na BBC kan matsalar da Kannywood ta fuskanta kwanakin baya kan kame-kamen da hukumar tace fina-finai suke yi wa jaruman, inda aka tambaye jaruman kan irin shigar da take yi yana janyo cece-kuce, kuma wasu shigar ta haramun ce a masana'antar Kannywood. Jaruman ta bayyana cewa ita jaruma fim ɗin Arewa da kuma a kudancin Najeriya. A cewar ta wasu irin shigar ba za ta yi a fina-finan Hausa ko kuma a wasu bukukuwa na Hausawa ba. Ko dai domin ita tana fito a fim ɗin Turanci tana irin wasu shiga ne? Allahu a'lamu. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi su.